Alaikum. Ƙasar Rasha sun kama wani mutumin da bayyana asirin kumbun sama jannati, wato satellite a Turance, kumbun ɗan adam ko kumbun sama jannati a Hausa ake kiran shi. Wato abin da ake harbawa a sama wanda yake zuwa sararin samaniya, yanda yake zuwa duniyar wata yana bankaɗo bayanan sirri na ƙasashe. To an kama wani ɗan ƙasar Rasha wanda ya bayyana sirrin ƙasar Rasha, ya bayyana sirrin sama kumbun sama jannati, wato satellite wanda ƙasar Rasha take amfani da shi, ya bayyana wa Amerika, wanda ƙasar Rasha suka kama shi a Kinini, wani state ne a ƙasar Rasha. Aka yanke mishi hukuncin kisa bayan ya bayyana sirrin ƙasar Rasha kuma bayanan sirrinsu na satellite, wato kumbun sama jannati ko kuma kumbun ɗan adam ake kiran shi a Hausance. A jiya ne kotun ta yanke mishi hukunci, wacce ta ce duk wanda ya bayyana sirrin ƙasa za a yanke mishi hukuncin kisa ba tare da ɓata lokaci ba, da gaggawa. Sannan kuma ƙasar Lebanon sun yanke hukuncin za su ƙwace makamai a ƙungiyar Hezbollah na ƙasar Lebanon. Sun ce za su ƙwace duk wani makamai na ƙungiyar Hezbollah. Wannan a jiya ne shugaban ƙasar Lebanon ya yanke wannan hukunci da shi da 'yan majalisunsa akan cewa ƙungiyar Hezbollah za su ƙwace duk wani makamin da suke da shi saboda su zauna lafiya tsakanin ƙasansu da ƙasar Isra'ila. Wanda Prime Minister ƙasan Iran Ismail Baghaei ya riga ya ce ba su yarda da wannan ƙudurin ba, kuma suna goyon bayan ƙasan ƙungiyar Hezbollah, don ƙungiyar Hezbollah proxy group nasu ne, wato suna ɗaya daga cikin ƙungiyar da suke goyon bayanta a duniya. Akwai ƙungiyar da suke tare da ƙasar Iran, musamman akwai Hezbollah, akwai Houthis na ƙasar Yemen, akwai kuma Hamas na ƙasar Palestine. To Ismail Baghaei ya ce ba za su yarda da wannan ƙudurin ƙasan Lebanon ba, musamman shugaban ƙasan Lebanon abin da ya faɗi cewa ba za su yarda da shi ba kwata-kwata, kuma ba sa goyon bayan shi. Wannan wani yunƙuri ne da shugaban ƙasar Lebanon yake so ya yi saboda ya rage ƙarfin ƙasar Iran a doron ƙasa ko kuma a Gabas ta Tsakiya. Sannan a bisani shugaban ƙasan Pakistan ya yanke hukunci cewa zai sallami 'yan ƙasan Afghanistan kusan miliyan 1.400 wanda suka yi gudun hijira sakamakon rikicin siyasa da talauci da ya addabi ƙasar Afghanistan a baya, wanda suka dawo maƙwabtansu, wato Pakistan, suka dawo maƙwabtansu da zama, wanda suka obtaining ɗin citizenship, that is resident, proof of resident, wato United Nations ta mallaka musu shaidan zama na 'yan gudun hijira na wani dogon zango, wanda aka ba su proof of resident, wato aka ba su takardar shaidan zama a ƙasan Pakistan sakamakon yaƙi. Akwai shi, it is stipulated in United Nations Constitution, akwai shi a tsarin United Nations. Duk wani ƙasan da ake yaƙi, ko yaƙin siyasa ne ko talauci, za ka iya gudu maƙwabtan ƙasan ka je ka zauna, kuma United Nations ta yadda, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda za ka iya zama ba tare da tsangwama ko cin mutunci ko wulaƙanci ba. Za a baka abin da ake nufi proof of resident, za a baka shaidan zama a ƙasan na wani dogon zango, shekara 1 ne ko shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 5. To wayannan mutanen ƙasan Afghanistan a ƙasan Pakistan an ba su shekaru fiye da shekara 10 suna zaune a ƙasan Pakistan, wayansu shekara 5, wasu shekara 2, wasu ga su nan dai birjak. To ƙasan shugaban, wato gwamnatin ƙasan Pakistan sun ce dole ne su koma ƙasansu a yanzu saboda ƙasansu yanzu babu rikicin siyasa. Sun ce daman dokan zai ƙare a wannan watan 4 ga watan August, amma United Nations ta roƙi ƙasan Pakistan akan su yi extending ɗin kwanaki, wanda za a ƙara musu kwanaki. An ƙara musu kwana 30, that is kwana 26, that is daga nan zuwa watan tara, 1 ga watan tara. Idan ba su fice daga ƙasan Pakistan ba, ƙasan Pakistan za su yi amfani da coercion, wato za su yi amfani da ƙarfi wurin ɗiban su su mai da su ƙasansu na gado.
Wannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da abin da Pakistan ta ce za ta ɗauka, cewa za ta yi amfani da ƙarfi idan mutanen ƙasan Afghanistan ba su bar musu ƙasansu ba. Saura kuma sun yi aure, saura kuma sun ɓuya, ba sa so su bar ƙasan. Idan kun iya tunawa, ƙasan Iran su ma sun yanke, Iran sun yanke wannan hukuncin, sun yanke hukuncin cewa za su ɗibe duk waƴansu 'yan ƙasan Afghanistan daga ƙasansu. Za su ɗibe duk wani 'yan ƙasan Afghanistan daga ƙasansu. Sun ma ɗibe saura, saura suna nan suna ɗibewa. Sun ce mujallan mutanen ƙasan Afghanistan da suka kwashe daga Afghanistan da kuma Pakistan da Iran, mutanen da aka ɗibe sun kai mujallan miliyan 1.400 mutanen ƙasan, yawancinsu yaren Pashto ne, Pashto. Mutanen yawanci yaren akwai su a Pakistan, akwai su kuma a Afghanistan. Wani yare ne, ƙabila ne wanda an ce asalinsu ma Yahudawa ne. Bincike ya nuna cewa asalinsu Yahudawa ne. Sannan a bisani delegations na ƙasan America sun isa jiya a birnin Moscow, that is a birnin Rasha. Delegation ɗin Donald Trump wanda suka gana da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin akan cewa yadda za a kawo ƙarshen yaƙin ƙasar Rasha da maƙwabtansu. Wanda idan kun iya tunawa, ai Donald Trump ya ba wa shugaban ƙasar Rasha wa'adi kwana 50, idan bai yanke wannan faɗan da yake tsakaninsu da maƙwabtansu ba, ba na son in kira sunan ƙasan saboda YouTube za su ɗauke bidiyo. In ba su daina wannan faɗan ba, to lallai zai ɗau mataki a kan ƙasan Rasha, wanda yanzu har ya kai saura kwana 10, yanzu bai wuce kwana 3 ba, wanda idan bai tsagaita wuta tsakanin shi da maƙwabtansu ba, to lallai ƙasar America za su ɗauki mataki a kan shi. Wanda ƙasar Rasha suka ce duk matakin da za su ɗauka su ɗauka. Har ma shugaba Medvedev, tsohon shugaban ƙasar Rasha, ya yi bayanin cewa fa su ba irin ƙasa ba ne, su ba Isra'ila ba ne, su ba Iran ba ne, su ba sauran ƙasashe ba ne wanda za a musu barazana a ce su bar abu su bari. Su suna yin abin da suka ga dama a lokacin da suka ga dama. So ba wani ƙasan da za su musu barazana. Su ƙasa ne na iko. Wanda Donald Trump ya ce wannan maganar shugaban ƙasar Rasha cin mutunci ne, raini ne da kuma cin mutunci ne suka yi musu, kuma magana ne wanda yake ba da haushi, provocation statement a Turanci, wanda ya yi sauri ya kai jirgin submarines nuclear weapons wanda America take da shi, submarines, ya kai shi zuwa tekun kusa da Rasha akan cewa zai iya harbawa ƙasar Rasha. Wanda shi wannan Medvedev, tsohon shugaban ƙasar Rasha, ya ce idan bai harba ba to bai da zuciya. In dai ya kai kusa da tekunsu bai harba zuwa ƙasar Rasha ba, to lallai mutum ne kawai mai barazana amma bai da zuciya. Wanda a shekaran jiya, in za ku iya tunawa, shekaran jiya ƙasar Rasha da China sun yi atisaye na harbe jirgin submarines, wani makami wanda zai iya harbe jirgin submarine, sun yi wannan atisaye. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, insha Allah in kuna neman cikakken bayani. Sun yi wannan atisayen a tekun Japan, wanda China da ƙasar Rasha suka yi atisayen wani makami ne wanda zai iya harbe shi wannan submarine nuclear weapons, wani jirgin ruwa na yaƙi wanda yake tattare da makami mai linzami kuma yana tare da makamin ƙare dangi na Amerika, wanda sun yi atisayen akan cewa ko da a ce za a kai musu hari, suna da abin da zai harbo shi a lokaci kaɗan, zai harbo shi, zai rusa shi a lokaci kaɗan. So ƙasan China da ƙasar Rasha sun yi atisaye a tekun Japan shekaran jiya saboda su nuna wa Amerika cewa fa ko da a ce za su yaƙe su da wannan makamin fa, suna da abin da za su rusa shi. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina. Allah sa mu dace.